Wani curious guy ne, ko kuma ce wata curious guy ne dai, ni na manta, suka ce in musu bayani akan oxidation da kuma reduction reaction, wanda aka fi sanin shi da redox reaction. Musamman ma mutanen da suke yin chemistry, na san za su fahimci wannan. To ba san menene yake rikita ku nan ba, amma tunda abun ya zo teburi na, insha Allah zan karya ta yadda za ku fahimta. A taƙaice dai anan shine oxidation ko kuma ce reduction, to ba komai bane illa moving of electrons, ma'ana tafiyan electrons. Na san na yi bayanin electrons a bidiyo na baya, idan kuka je Element in a Minute za ku gani. To wannan electrons ɗin shine tafiyan shi ne shine oxidation ko kuma reduction. Amma yanda tafiyan yake kasancewa shine zai iya kasancewa ko oxidation ne ko kuma reduction ne. Sannan kuma kalmar redox ya zo ne daga harufai guda uku na reduction, wato RED, sannan kuma harufai guda biyu na oxidation, wato OX. Saboda dai a samu a kankanta wannan babban kalman ya zama redox. Saboda haka idan aka ce maka redox ko kuma redox, ana nufin kawai reduction ko oxidation ne. Saboda haka wa taƙaice zaka iya cewa kamar kasuwanci ne a tsakanin electrons, wato wani atom yana zubar da wasu electrons, sannan sai wani atom sun ya kama. Sannan kuma idan kana so ka tuna haka cikin sauƙi, kawai ka riƙe shi a matsayin oil rig. Oil rig. Menene oil rig? OIL RIG. OIL din yana nufin oxidation is lose, sannan RIG yana nufin reduction is gain. Ma'ana oxidation da yana nufin rasawa ne, sannan reduction kuma yana nufin samuwa ne. To samuwa ko kuma rasawan me kenan? Electrons. Sannan zan gaya maka menene ma'ana haka. Kai ko da ma baka chemistry, idan ka zo wannan gaban zan fasa maka yadda zaka gane a cikin sauƙi. Ka ɗauki misali akan cewa yara guda biyu ne suke wasa da ƙwallo, wannan ya harba, wannan ya kafce. Wannan ƙwallon shine a matsayin wannan electrons ɗin. To duk wanda ya harba wannan ƙwallon, ma'ana shi ya rasa ƙwallon ai. To me shi ya oxidize kenan. Ma'ana dai rasa wannan ƙwallon a wurin shi oxidation ne. Sannan kuma wanda ya kafce wannan ƙwallon ko kuma wanda ya kama wannan ƙwallon, shi kuma ya yi reduce kenan. Ma'ana shi da ya kama wannan ƙwallon, wato reduction kenan a wurin shi. To amma kafin ɗaliban turanci kuma su zo su fara kawo min hari, wani zai ce, "Ha, reduction fa na ji. Reduction ai da kalmar reduce yake nufi. Reduce kuma yana nufin rage wani abu ne. To ta yaya mutumin da ya samu wani abu shine kuma ya reduce? Ta yaya haka ya faru?" Ka kwantar da hankalinka, zan gaya maka yadda haka ya faru. Shi electrons, kamar yadda na faɗa muku a baya, shine yake da negative sign, ma'ana shi minus ne. To kai bari baka misali a nan gurin. Mutumin da bai da ko biyar amma kuma ba a bin shi bashi, da kuma mutumin da ake bin shi bashi, wani ya fi kuɗi? Na san mutumin da bai da ko biyar kuma ba a bin shi bashi shi ya fi kuɗi, saboda wancan wanda ake bin shi bashi din bai da komai ne har ana ƙara ma bin shi bashi. Amma kai da baka da ko biyar amma ba wanda yake bin ka bashi, kafi wancan wanda ake bin shi bashi din kuɗi. To kamar haka yake, shi wannan electrons din yana da negative sign ne. Wannan negative sign din kuma, duk lokacin da negative sign din ne ya je wa wani atom, to ya ƙara ma negative sign din mu wancan atom din ne. Ma'ana idan wancan atom din dama ya kasance bai da negative sign, to yanzu kuma in ya samu electrons guda ɗaya, ya zama yana da minus one. To kaga idan aka duba analogy na mathematics, kaga kenan ya zama yayi reduce ne tunda har minus yake da shi. Saboda haka ba wai dan ya samu electrons din wasu ya zama a'a ya samu wani abu bane, a'a, wani abu ne dai ya ragowa mishi, saboda wancan electrons din yana da wannan negative sign din ne, wanda kuma idan negative sign din ya ce mishi, to shi ma fa yanzu yana da minus one, wanda kuma kusan minus ragowa ne. Saboda haka duk wanda ya samu wannan electrons din shine yayi reduction din, shine ya zama reduce. Sannan kuma duk wanda ya bada wannan electrons din, kar kai tunanin wai dan ya bayar a ya rasa ba, a'a, ya rage ɗaya daga cikin minus sign nashi ne, wanda haka yana nufin shi yayi oxidize, ko kuma in ce shine ya zama oxidation kenan. To bari ba wa ɗaliban chemistry kuma nasu misali. Yanzu ka ɗauki misali a ce an bar ƙarfe haka a waje ko kuma akan ruwa, kamar misali kusa haka. Na san kun san kusa iron ne ba? Iron wanda ake samu a cikin periodic table. To misali a ce an bar wancan iron ɗin haka akan ruwa ko an bar shi a waje haka, wanda bayan wasu lokuta za ku zo ga yayi tsatsa ai. Za ku zo ga wani wuri nashi ya cinye ko? To wancan ɗin saboda ya oxidize ne. Ma'ana oxidize a nan shine ya rasa wasu electrons, ma'ana dai ya rasa wasu protective layers nashi. Ma'ana electrons ɗin da suke zagaye da shi, musamman ma wanda suka lulluɓe shi na sama sama, duk sun samu sun tafi. Wanda haka yana nufin shi iron ɗin can yayi oxidize. Sannan kuma iskan da yake kewaye da mu daman kusan oxygen ne. Wannan electrons ɗin kuma sun tafi sun bar wannan iron ɗin, sun jiwo wannan oxygen ɗin. Kun ga kenan shi wannan oxygen ɗin ya yi reduce, ko kuma in ce shine ya zama reduction kenan. Saboda shine ya karɓi wayannan electrons ɗin da aka samu daga wurin wannan iron ɗin, wato wurin wannan kusa da aka bar shi akan rana ko kuma aka bar shi akan ruwa ɗin. Kun ga yanzu wannan iron, ma'ana wannan ƙarfe na kusa ɗin, shine ya rasa electrons, ma'ana shine ya oxidize. Sannan kuma oxygen ɗin da yake zagaye da shi, wanda shine ya karɓi wannan electrons ɗin, shine kuma ya reduce, ko kuma in ce shine ya zama reduction kenan. Wanda hakan ne zai saka wancan kusan ya samu wannan reddish brownish, ma'ana ya samu wannan ja wani brown, sannan kuma ya ɗan ɓaɓɓace haka, wanda muke kiran shi da suna rust, wanda aka fi sani shi da suna tsatsa kenan. Ma'ana dai wannan iron ɗin ya rasa wasu electrons nashi ne, hakan ya saka yayi wannan tsatsa ɗin. Sannan kuma oxygen ɗin da yake zagaye da shi ya karɓi wannan electrons ɗin, wanda hakan shi kuma ya sa ya zama reduce kenan. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.